جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna farawa da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama da jin kai, wanda ya bamu rayuwa kuma ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci a wannan masallaci. Babu shakka wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Kamar yadda sanarwa ta gabata lokaci mai tsawo cewa akwai wannan almuhadara, ko kuma in ce wato daura, addauratul ilmiya, wadda babban malaminmu kuma chief imam na wannan masallaci, a Sheikh Abubakar Abdulrahman Abubakar Azzamfari zai gabatar. A maudu'in wannan wato daura shine hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci, da kuma adalcin musulunci ga wanda ba musulmi ba akan wannan matsala. Babu shakka, yan uwa musulmi, wannan wata dama ce muka samu wadda ya kamata mu yi ƙoƙari mu amfana da ita, domin insha Allahu ta'ala wannan daura mun san cewa za ta kasance an yi ta wato bitatabba'i wal istiqra insha Allah, kuma za a samu amfanuwa da fa'ida da kuma isar da sakonnin da ya kamata a isar. Muna fatan Allah ta'ala ya haskaka ƙirjin malam, ya ƙara mashi sabati da sadadi da ikhlasi, kuma Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu ji, ya ba mu ikon yin aiki. Akwai bayanai kamar haka. Abu na farko, insha Allahu ta'ala za a tura wannan daura, malam ya rubuta ta ne kuma tana nan a rubuce, amma saboda ƙarancin lokaci shi yasa ba a samu an yi wato print out nata ba. To insha Allahu ta'ala a yanzu a matsayin first aid za a tura zuwa ga group na masallaci. Duk wanda yake da waya da take da alaka da WhatsApp da sauransu sai ya ƙoƙari ya sauke. Insha Allahu ta'ala zuwa gobe za a yi photocopy, duk wanda yake so sai ya karɓa ya je ya yi ya sawwara shi ma. Abu na biyu, wannan daura da malam zai gabatar tana da kusan ɓangarora guda biyu. Awa na farko za a yi, ko kuma in ce awa 2, insha Allahu ta'ala cikin awa 2 za a gabatar a kowace rana. Idan aka yi awa ɗaya za a katse ko za a yanke kaset ɗin, sai a sake jona wani insha Allahu ta'ala. Abu na uku,
Kai da wuya, sai dai ko zuwa ƙarshe.
Na abu na uku, idan akwai wasu tambayoyi ko wasu mulahazat to za a yi su, amma sai ƙarshe insha Allahu ta'ala malam zai amsa. Kuma muna fatan za a yi abun cikin natsuwa da kuma hanyoyin da ya dace. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Allah ta'ala kuma ya ƙara wa malam sabati da sadadi da ikhlasi, mu kwankwada daga wannan kogi na ilimi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine a taƙaice, kai la yatil kalamu bi iradihi, sai mu mika abun magana zuwa ga mai shi. Falyatafaddal shaykhu ma'juran mashkura.
Shehu kam ya gabatar, tulaibun ne. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ina ya fi ɗinka? A dole ka sa iya fi ɗinka, ka zo kai muna ka haddasa mu da matsala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na yau mai albarka, yammacin Lahadi 19 ga watan Zulka'ada, watan 11 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 2022, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan babban masallaci, masallacin Abu Dharr Ghifari radiyallahu anhu, wanda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a unguwar Garki, tsakiyar birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma muna wannan ainihin farfajiya mai albarka da muka haɗu da 'yan uwa musulmi da yawa waɗanda muka rabu haɗuwa ka daɗe ba mu haɗu da su ba, tare da wata babban munasaba ta tattaunawa akan daga cikin nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora muna, shine nauyin kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai yi, ba da ra'ayinsa zai yi ba, iya gwargwadon abin da ya sani na haƙoƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma iya lokacin da yake da shi na wanda zai faɗa abin da zai faɗa ɗin, abin da ya naƙalto, to iya abin da kawai zai iya yi kenan. Ma'ana yana da ilimin sanin haƙoƙan manzon Allah, sai ya naƙalto daidai lokacin da zai iya bayarwa. Amma in ba haka ba, ba wani haƙƙi daga cikin haƙoƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda Allah bai kare ba. Shi Allah da kansa shi ya kare manzon Allah, sannan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kare kansa. Saboda kare kansa ɗin yana daga cikin bautar Allah gare shi, shi hatta shi kanshi manzon Allah ya kare mutuncin kansa na daga cikin bautar Allah da Allah ya ce ya yi. Haka kuma sahabban manzon Allah suka kare manzon Allah, sun riga sun kare shi, tabi'ai sun kare, kuma al'ummar musulmi ta duniya ta kare, kuma an rubuta littattafai mujalladai masu yawa da kuma wasu babuna a cikin manyan littattafai, ummahatul kutub na duniyar musulmi baki ɗaya, ba tare da istisna'i ba, akan haƙƙin manzon Allah da kuma kare shi. An rubuta, iyaka mutum me ya cirato kawai, kawai ya nakalto, ya kwafo kawai ya faɗa, shi kenan. To don haka abun na da sauƙi, gaya gayatul as-suhula, akwai sauƙi sosai. Sa'an nan kuma haƙƙin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duniya ta musulmai ba za ta gushe ba tana kare haƙƙinsa, hatta duniyar kafirai ma Allah ya lizimta sai sun kare haƙƙin manzon Allah. In za a samu za su ci zarafinsa, to sai Allah ya fitar da wani wanda ba musulmi ba ne, bai yi iman da shi ba, amma sai ya yi wa musulunci aiki ta hanyar kare manzon Allah. Kuma haka ya faru zamanin manzon Allah yana raye, kuma haka zai ci gaba bayan manzon Allah ba ya raye ila yawmil qiyamati. Dan haka abun yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Abun da za mu tattauna a kai a yanzu kawai naƙali ne, ba wani dogon sharhi, ba kamar yadda muka saba karatu ba a yi dogon sharhi. Saboda haka naƙali ne kawai, mun naƙalto kawai sai mu gaya muku don mu samu wannan ladar ta kare haƙƙin manzon Allah. Bayan mun gabatar da khutbatul haja a cikin takarda muka rubuta, sai muka ce: nazaran lidhurufil muhitati lana ko bina, ma'ana idan muka yi la'akari da halayen da suka gewaye mu, na hannu ma'ashirar muslimin, mu taron al'ummar musulmi, fi hadhihi daula al-islamiyya, daulati Najeriya, a cikin wannan daula ta musulunci, daular Najeriya. Najeriya ƙasar musulunci ce ko ƙasar kahirci ce? Ƙasar musulunci ce, shine gaskiyar lamari. Zalunci ne da reni da tsokana a ce Najeriya ba ƙasar addinin bace, ba ƙasar musulunci bace. Najeriya ƙasar musulunci ce. To abin da ya gewaye mu, allati yatanaza'u fiha al-masihiyyatu wal majusiyyatu wal ilhadu mal islam, wanda aka samu kai wato kiristanci da ainihin majusanci da kuma mulhidai zandiƙai suka zo suna jayayya da musulunci a wannan ƙasa tamu, fi hadhihi awina, a wannan lokaci, haithu haqqaqa khabaru sadiqi almasaduqi, yayin da wato zancen mai gaskiya kuma abun gazgatawa ya tabbata a kanmu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato muna cikin wani hali wanda kiristanci da maguzanci da zindiƙanci, in aka ce mulhidi ko zindiki, ana nuhin mutumin da ya taɓa yin addini kuma ya bari, ko ya ce babu Allah ma gaba ɗaya. To duk wa'innan abubuwa yanzu suna kokowa da musulunci a Najeriya, ko mutum ya sani ko bai sani ba. To kuma wannan ɗin ba wani abu ne ba illa maganganun manzon Allah ne suka tabbata. Menene maganganun manzon Allah? Shine manzon Allah ya ce yushiku al'umamu an tada'a, a wata ruwa an tada'a, al'ummomi sun kusa su yi gayya, su yi taron dangi, alaikum, akan ku al'ummar musulmi, kama tada'al akalatu ila qas'atiha, kamar yadda masu cin abinci suke yin gayyacin abinci zuwa ga akushin abincinsu, dining table. A gaya a ce kowa ya zauna, ga kujera nan, ga abinci nan, kowa ya yi ba. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma za ta wa al'umma musulmi, duniyar kafirai da zindiƙai za su wa al'umma musulmi su zagaye su ko ta ina, mai yanka ya yanka, mai sara ya sara, mai yaga, mai zagi, mai kowa. Faƙala ƙa'ilun, sai wani mutum ya ce, wa min ƙillatin na hannu yau mai idin? Shi manzan Allah, wannan abu zai faru na cewa al'umma za su yi muna ƙofar rago, shin saboda muna ‘yan kaɗan ne a wannan lokaci? Ƙala, sai manzan Allah ya ce, bal, a'a, antum yawma idhin kathirun, a wannan lokaci ku masu tsananin yawa ne, walakin nakum gutha'un ka gutha'is saili, sai dai ku yawan naku ya zama yawa ne wato kamar tunkuɓa, tunkuɓa wadda ainihin mamagon ruwa, tunkuɓar ruwa wanda ruwa ya kawo, wato ruwa suka ebo. Kun san ruwa idan suka zo za su ja da leda da ciyawa da waye da ragaduda da komi, a je can a kai ta gefe a tule. Haka manzon Allah ya siffanta al'ummar musulmi a lokacin suka bar sunna, suka bar addini, suka yi rauni. Wato wani abin da Bahaushe yake cewa wai taron tsintsiya babu shara. Sai Annabi ya ƙara cewa wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikumul mahabata.
Kuma sa'an nan azabar da Allah zai wa al'ummar musulmi masu yawa a wannan lokaci shine Allah zai cire fargaba minkum taku, wato irin abin ga yani mahaba, wato kwarjini, irin kwarjinin zai sa wato kafirin samu fargaba da ku, to wannan kwarjinin sai a cire shi. Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikumul wahana. Sa'annan ina ga na aje kana dan kai muraqaba fa, in na tsallake wani abu to kai muraqaba. Yawa, wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum ne ai, kun gane? Allah zai cire fargaba a cikin zukatan maƙiyanku na almahaba, wato irin ganin kwarjini da musulmi yake da shi a cikin zuciyar wanda ba musulmi ba, to sai a cire wannan kwarjinin a zuciyar arne, sai ga baya ganin kwarjininka, baya ganin mutuncinka, baya ganin darajarka, yana iya yin maka abin da ya ga dama. Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahana, sannan sai Allah ya jefa maku alwahanu a zuciyarku. Bayan dai Allah ya zare kwarjini da mutunci a idanun arna naku, to kuma sai azaba ta gaba shine sai Allah subhanahu ta'ala ya jefa wani abu da ake kira alwahanu a cikin zukatanku. Faƙala ƙa'ilun, sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, wa mal wahanu, menene wahanu wanda za a jefa mana a zuciya? Ƙala, sai annabi ya ce, hubbud duniya wa karahiyatul mauti, son duniya da tsoron mutuwa. Wannan shine azabar da Allah zai wa al'ummar musulmi na ƙarshen zamani masu taron yawa da suka ba sunan manzon Allah baya. Na farko sai a cire musu ainihin kwarjini, sai ya zama ba a shakka su, ba a tsoronsu. Na biyu sai a saka musu son duniya, sannan kuma sai a sa musu tsoron mutuwa. Yanzu kaga akan wani hadisi kaɗai zai iya kwashe dukkan kwana 3, karatunmu na kwana 3 zamu yi wannan hadisin kaɗai. Domin in ba dan son duniya ba, baya za a yi a ce kana musulmi wani ya zagi manzon Allah. In ba dan son duniya ba, har ka dawo wai ka tsaya kana wani maganganu ba tare da ka nuna ka goyi bayan manzon Allah ba, kana goyon bayan arna, kana jajanta ma arna su suka zagi manzon Allah, wanda in ba dan da manzon Allah ya roƙa ba, ba dan da manzon Allah ya roƙa ba, da zaginsa kaɗai zai sa a kife ƙasa gaba ɗaya. Amma annabi ne ya roƙa, ya ce kada a yi musu haka. Addu'a ta annabi Muhammadu shi Allah ya karɓa, ya zan ba za a kifar da ƙasa ba gaba ɗaya, saboda bala'in da ke cikin zagin manzon Allah. Ina ganin wannan fanka ya kamata a kashe ta. Kaga wannan abin da ya dami, abin da ya samu mai kenan, sakamakon kasancewar ana ta caccaka addinin musulunci a wannan ƙasa tamu. To ba abin da ya kawo haka illa maganar manzon Allah ce ta tabbata. Ga mu da yawa jama'a, ko banda ga mu da yawa, amma yawan namu ya kasa kare mutuncin manzon Allah. Har wata a ce wani arne zai iya tasowa a tsakiyar birnin Sokoto, a daula hedekwata ta daula ta musulunci, Ta ainihin Afirka ta Yamma, a zagi manzon Allah. Sannan kuma a cikin birnin Sokoton a samu wani ya tashi ya challenging waɗanda suka aika wannan arniya lahira. Mahaba ne, wahanu ne, son duniya ne da kuma tsoron mutuwa. Kamata ya yi idan aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gwamnati ta ɗaura ɗamara na sojoji da runduna, a je sai an kamo wanda ya zagi manzon Allah nan, a zo bainar jama'a a hukunci, a yanke mashi hukuncin kisa. Haka ya kamata. Ƙwarai, abin da ya kamata, ba haka ya kamata ba, haka ya wajaba. Wannan shine wajibi, kuma shine abin zai kawo mana zaman lafiya. To amma sai gwamnati ya zan ba ta yi, wanda suke akan gwamnati su ma Ko dai tsoron mutuwa ko kuma son duniya, saboda kada su haɗe zaɓe ko. Muna roƙon Allah, duk wanda bai goyi bayan manzon Allah ba, Allah ka kada shi zaɓe. Allah ka kada shi zaɓe. Allah ka kada shi zaɓe ko wajen matarsa. To wannan kenan. Sai wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawuda ne. Hatta adda zalika ila kathrati at-ta'ani fi janabir rasul al-a'zami wa khairil khalqi ajma'ina sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Har wannan al'amarin ya kai ga gashi nan suka ta yawaita ta ɓangaren manzon Allah mafi daraja, mafi girma, kuma mafi alherin dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Na'am, walimala wa huwa khairul khalqi min haythu an-nubuwwatu wa risalatu, wa huwa khairul khalqi min haythu al-akhlaq wa shama'ilu, wa huwa khairul khalqi min haythu as-siratu wa tarikh, wa huwa khairul khalqi min haythu al-adl wal amana, wa min haythu i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ana zagin wanda shike mafi alherin halitta. Saboda mi abba za mu cika baki ba mu ce Annabi Muhammadu shine mafi alherin halitta Allah? Ai ya zama wajibi, domin shine mafi alherin halitta Allah a wajen annabta da manzanci, shine gaba gaba ɗaya. Sannan kuma shine mafi alherin halitta Allah ta ɓangaren halaye da ainihin wato ɗabi'u masu kyau. Manzon Allah kuma shine mafi alherin halitta baki ɗaya ta ɓangaren tarihi da ainihin wato labarin da ya gabata nashi na rayuwarsa tun kahin a aiko mashi manzanci. Kuma shine mafi alherin halitta ɓangaren adalci da amana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma annabi shine mafi alherin halitta baki ɗaya ta ɓangaren ba mai baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda shi ake kira adalci. Allah ya ƙara da tsira ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wa nazaran li zallati ba'd mudda'i ilmi fi al-idtirabati fi ad-difa'i anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khilal karithatin Deboriya la'anatullahi alaiha allati sabbat an-nabiy al-a'zama wal ashraf al-itlaq. فإذا هم يدافعون عنه ويدافعون عنها وعن أبناء ملتها أخرى. Yace wa nazarin li zallati ba'd mudda ilmi, tare da kuma la'akari da wani tuntuɓe talalabiya darziya ta samu wasu daga cikin masu da'awar ilimi, suka samu wato irdirabi, an dai sama na irdirabi ko wato tuƙa da warwara a cikin kare manzon Allah saboda fitina da Debora, la'ana Allah ta ƙara tabbata a gare ta, ta jawo. To sai aka samu su malamai suna irdirabi, wadda Debora ɗin nan ita ce ta zagi annabi mafi girma, mafi ɗaukaka gaba ɗaya. Kai, wannan ɗiya Allah ya ebe mata albarka, ya ma ebe ai. Fa'idha hum yudafi'una anhu, sai ga su wasu malaman fa suna kare manzon Allah a wani lokaci, wa yudafi'una anha, kuma sun dawo kuma suna kare ta, kuma suna kare zuriyarta da masu addinin ta wani ɓangare. To wannan malaman daga cikin wannan dalili, dalili na biyu kenan. Wa nazaran li wuqu'i ba'd siyasiyyin al-muslimin fi ad-difa'i an Debora allati shatamat an-nabiy ar-rasul al-a'zam Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi banidati Sokoto al-asimati lid-dawlati al-islamiyya hatta al-ana ma'a dha'fiha. Da kuma la'akari ga wasu 'yan siyasu da suka ci gaba da ba Debora kariya, wacce ta zagi annabi manzo mafi girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin birnin Sokoto, wanda birnin Sokoto da shine headquarter ta daular musulunci har yanzu batun da ake yi ɗin nan, tare da rauninta. Ba mu da shakka akan daular ta yi rauni, amma dai har yanzu ita ce ita din ce daula din. To a ce ta zagi manzon Allah, to sai aka samu 'yan siyasa suna su ma sun samu ittirabi, Sun samu suna ta kare ta. Wa zalika difa'an wa zabban an dunyahum wa ri'asatihim al-haliyya wal mustaqbaliyya al-marjuwa. 'Yan siyasa nan sun ainihin kare Debora don kariya ga ainihin duniyarsu da kuma kariya akan kujerunsu wanda suke akai a yanzu, su da sarakunan gargajiya, da kuma kare kujerun da suke tsammani nan gaba. Shi yasa suka kare Debora aiko. Wa hatta adda zalika ila tarki imaratil muslimina amaliyan ila imaratil masihiyyin yani ta ɗabiƙan. Al'amarin har ya kai ga wato an bar jagorancin musulunci a aikace zuwa jagoranci na kiristoci a aikace. Wa baqiyat imaratul muslimina idda'an, aka waye gari kawai jagorancin musulunci a wannan lokaci na rigimar Debora to ya zama jagorancin musulunci ne kawai a baki, amma a aikace wa ake jagora? Kiristoci ake jagora. Haka mu muka gano, kuma duk wani musulmi haka ya gano, don ba haka ya kamata a bi. Wal iyazu billahi, muna neman Allah ya tsare mu. To ina abubuwan suka zo, wani abu da muka lissaho, wa nazaran da kuma abun la'akari lima ta kaddama kullihi akan abun suka gabata ɗin nan na wannan tagalgul na arna da suke ƙoƙarin ja a cikin musulunci, su zagi musulunci, su kama 'ya'ya musulmi su je su sayar don su mai su kiristoci, su kame katti su je su tsare su don su mai su kiristoci, su kashe, su haddasa matsala don dai su samu su ga cewa sun rinjaya, saboda su ba a shiga addininsu. Ba za su yi da'awa ba su samu wani musulmi 10 ya bar musulunci ya shiga da'awarsu. Mu ko muna yin da'awa musulmi 1000 rana, kirista 1000 rana ya shiga cikin musulunci. To wannan bala'in shi ya dame su, da kuma irin rauni da muke da shi. To wannan dai shine saboda abin da ya gabata gaba ɗaya. Qumtu, sai na tsayu bi jam'i hadhihi al-mada ash-shar'iyya, na in tara wannan abin nake karanta muku, zan karanta muku wato ta shari'a. Mu'tabidan fi dhalika ala ba'd ma ja'a fi kitabillahi ta'ala wa ma sahha min sunnatin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da haka na tashi nace to bari in tara abin da ya wani ɓangare wanda ya tabbata cikin Qur'ani da wani ɓangare na ingantacce sunnan manzon Allah, wa ma ja'a min salafi salih min tafsiri dhalik wa sharhi, da kuma abin da ya zo daga magabata irin sahabbai da mabiyansu da masu bin tafarkinsu na sharhi ɓangaren ayoyin Qur'ani, tafsiri ɓangaren ayoyin Qur'ani da kuma sharhi ɓangaren hadisai, sai na tattaro gaba ɗaya. Wa kazalika naqaltu ba'da ma fi kutubil fiqh al-islami min masadirihi al-asliya al-atiqa al-mu'tabara al-mu'tamad alaiha. Sannan kuma na yi ƙoƙari na ɗaɗɗauko wato maganganu a cikin littafan fiqh na musulunci, cikin manyan littattafansa na asali daɗaɗɗu waɗanda ake la'akari da su a duniyar musulunci, waɗanda aka dogara da su. To sai na tattaro. Da haka yanzu abin za mu karanta a yanzu abu ne wanda aka ɗauko cikin littafin Allah mai girma da ingantattun suna ta manzon Allah, tare da sharhi da tafsirin wannan sunna da Ƙur'ani daga magabata, da kuma ɗauko maganganun littattafai wato malamai na fiƙihu, musamman malaman fiƙihun mazhaba ta malikiya, duk na da ɗauko a ciki don mu tattauna akan menene hukuncin ainihin taɓa ko cin mutunci ko zagi game da abin da shahi mafificin alherin halitta Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da kuma irin yadda musulunci ya yi adalci ga ainihin wanda ba musulmi ba, amma tare da adalcin da musulunci yawa wanda ba musulmi ba, kuma ba su gushe ba dai akan halinsu da Allah ya gaya masu, suna tsokanar mu babu dare babu rana. Allah ya kiyaye. Falbahathu yantawi ala niqat at-taliyati bi idnillahi ta'ala. Shi wannan dan binciken zai tattaro abubuwa kamar haka. Dama niqatin kawai guda huɗu ne kawai, duk abin zai shigo baya sai dai ko wajen ƙarin sharhi.
Na farko, adalatul islami ala gairil muslimi, adalcin da musulunci yawa wanda ba musulmi ba. Na biyu, hukumar ta'ana fi janabin rasulil a'azami sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in kana musliman. Hukuncin wanda ya soki manzan Allah, ya taɓa daraja da mutunci janibin manzan Allah ko janabin manzan Allah. In ka ce janibi, in ka ce janabu, duk ɗaya ne. Hukuncin wanda ya taɓa manzan Allah in musulmi ne, me hukuncinsa? Kawai arne ne, ba ma sai mun je ko ina ba, kahiri ne kawai. In musulmi ne, ya ridda. Na uku, nau'iyatul haddi alladhi istahaqqa man ta'ana ar-rasul al-a'zama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min muslimin aw dhimmiyin mu'ahadin, da kuma irin nau'in haddin da Allah da manzo suka tabbatar mashi ko magabata suka zartar, wanda duk ya taɓa manzan Allah, musulmi ne koko annan amana ne, au ayi nau'in min anwa'il kafarati, ko ma babaguje ne, ko ma wani irin nau'i ne na kafiri, in dai ya taɓa manzan Allah, wani irin haddi ya kamata a yi mashi? Haddin ba wani abu ne ila kawai a kashe shi. Amma dai za mu ji a ciki insha Allah ta'ala a cikin bayani ɗaya bila bila. Na huɗu, hukumu man ta'ajjala fi qatl murtad ta'in lirrasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qabla raf'i amrihi ila wilayati al-umuri. Hukuncin wanda yayi gaugawa ya kashe wanda ya ridda ta hanyar sukan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin a kai abin a wajen hukuma, sai yayi gaugawa sai ya kashe wanda ya zage manzan Allah. Me hukunci irin wannan mutum? Me hukuncinsa? Za mu je hukuncin sana gaba insha Allah ta'ala. Wannan abubuwa guda huɗu su ne za mu tattaunawa a kansu insha Allah ta'ala. Fa hadhihi niqatu wa ghayruha, wannan nukudoda guda huɗu da wasunsu, satazharu min khilal sharhina lil bahth al mutawadi, za su bayyana a cikin wannan bahth lokacin da muke sharhi za su bayyana. Li'annahu lam aj'alha abwaban aw fusulan aw mabahitha, domin wa'annan abubuwa guda huɗu ga ka'ida ta bahasi shine a sa ga babe wanda zai bayani akan adalci da musulunci yawa wanda ba musulmi ba, ga babe kaza. To ni nan ban raba ba, na ƙi in raba baben, na ƙi in raba fasalin, na ƙi in yi mabahis, na bashi a cakuɗe kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karanta alqur'ani haka babu babuna ciki, za ka san sallah ciki, za ka san alwala ciki, za ka san komi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da addinin musulunci babu babi, babu fasali, kawai a ciki kawai aka karantar domin ya zama wato kamar ɗanyen mai, komi za a samu a ciki, saboda ƙara raye da sunnar karanta wa Annabi Muhammad. Ba laihi ba ne a yi babuna dan a ware a ware, ba laihi ba ne kwata-kwata. Amma dai tunda muna cikin fagen kare manzon Allah ne, to hatta ma irin rubutun, to irin wanda manzon Allah ne ya ce ai shine muka yi yanzu. A cakuɗe yake, komi nan za ka samu kawai. Hal fahimtum? Suratul Baqara akwai ɗaurin aure a ciki, akwai idda, akwai kaza, duk kuna da ciki, akwai jihadi, akwai gwamnati, duk komi. An babu akwai babe, akwai fasalu, akwai bahisu, babu. Amma ba lahi ba ne kai, amma dai mu ba za mu yi ba, saboda yanzu mun koma can kolin kololuwa ne a wajen Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. At-ta'anu wan nailu fi janabi khairil khalqi ajma'in. Yan uwa, suka da taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadithun wa waqi'un min qadimi zaman, abu ne wanda aka daɗe ana yi tuntuni. Wa zalika min qibali dugatil umma wa sufahaiha. Wannan kuma ya faru ta hanyar ainihin wato masu girman kai na al'umma da wawaye na al'umma, su ne suke taɓa darajar manzannin Allah tuntuni, tun Annabi Nuhu har ya zuwa Annabi Muhammadu, ba wanda ya taɓa taɓa wani annabi da wata magana mara kyau face mai girman kai ko wawa mahaukaci. Amma hatta jahilai, tsantsan kafirai, wallahi za ka ga in suna da hankali ba su taɓa annabawan Allah, ba su imani da su amma ba su iya taɓawa.
Tarihi ya tabbatar da yawa sun kare kansu daga fada cikin wannan bala'in. Na'am, ina muka faɗi?
لم أجعلها أبوابا أو فصولا أو مباحث.
Na'am.
ذلك حرصا. Sai muka tsallake.
Oh, mun tsallake ko? Yawa. Na'am, wa zalika hirsan li tarkiz al-mustami'i wa sa'igi bi udhnayhi wa qalbi. Mun ki saka shi babuna babuna shi wannan bahasin din, domin muna fata kowa ya kashe kunne ya ji ina wa'innan abubuwa guda huɗu da su bayyana. Wanda ya kasa kunnen sai ya kasa zuciyarsa, li ya fahama jami'u akatha jami'u li ya fahama jami'an aw akthara ma tanammanahu al-bahth ma tanammanahu, wallahu waliyyu tawfiq wa ila siratal mustaqim. To shine mun riga mun tsallake wannan, wannan ba matsala ba ne insha Allah ta'ala. Aka ce منذ أن بعثه الله أي محمد صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا. Tun ma kafin a turo manzan Allah ana zagin manzan, ana zagin manzanni, an zagin manzanni, an ce musu, an yi maganganu iri-iri a kansu. Wa zalika min mun riga mun faɗi wannan ko? Tayyib. Mun ji an daɗe ana taɓa manzanni, to haka aka bari. To ba wani annabi ko wani manzo wanda wani ya taɓa ya ci mutuncin shi, face nan take Allah sai ya rama wannan manzon, nan take sai Allah ya kare wannan manzon nan take. Da haka nace wa dafa anhu al-maula azza wa jalla bi nafsihi fi zalika. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kare manzon Allah shi, tunda shi muke magana specific a yanzu. To Allah ya kare manzon Allah gurare da yawa a cikin Alkur'ani. Muka kalli tabbat yada. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sami sayasla naran ذات لهب, shi kadai, wa imra'atuhu hammalatul hatabi fi jidha hablun min masad. Ko ina ba a je ba aka saukar da aya. Dan haka kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah bai bamma bayi ba kadai, shi kansa ya shiga cikin aikin gadan-gadan, ya kare darajar bawansa, manzonsa, mafi halittarsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kama dafa an nafsihi huwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da shi ma manzon Allah din ya kare kansa wurare da yawa, ya kare kansa. Duk wanda ya zo ce zai mai abu, manzon Allah bai yarda, saboda shi kanshi annabi din ya kare kansa, to kare addinin sa ne da Allah ya aiko shi da shi, shi mana cikin aikin da Allah ya sa shi. An gane ai? Yawa. Wa zabba an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, menene? Wastamarra ad-difa'u wa-dhabbu. Dan haka to shi ne kai gyara da ko wa sayastamirru ad-difa'u wa-dhabbu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi arwahil muslimina wa dima'ihim ila an taquma sa'a. Kuma wannan kare manzon Allah za ta ci gaba da rayukanmu, da rayukan musulmi, da jinanen musulmi har ranar tashin alkiyama, har sai an yi busar ƙaho. To sai dai wannan lokaci shikenan, sai duniyar ta ƙare. Amma kada wani mutum ya yi tsammanin muddin akwai musulmi a bisa bayan ƙasa, ka taɓa manzan Allah ka ce ba za a kare manzan Allah ba, wallahi ba zai yiwu ba. Kuma za a kare shi da karewa da ta dace da karewa irin tashi. Yadda zan kare Annabi Muhammadu ba zan kare Malam Jamilu ba ne. Al'amarin ya wuce haka. Ba da zan kare malam wane ba ne ko mahaifina ko wani shugaba, babu. Kare manzan Allah shi daban ne, za mu ji shi nan cikin Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammadu. Sawa'un kana ko ya ci kenan.
لأن الدفاع
Aha.
إلى أن تقوم الساعة، لأن الدفاع عنه ليس دفاعا عن شخصيته فقط.
Haka. Haka. O, mun yi ƙasa kenan ko? Ka san sai an yawa a nan ne ko? Anan ne. Tayyib. Shikenan. Li'anna difa'a anhu, domin kare manzan Allah jama'a, laysa difa'an an shakhsiyatihi wa irdihi faqat. Ba wai an kare shi karan kansa manzan Allah ba ne kawai.
Da mutuncin shi. A'a, bal difa'u anhu difa'un wa dhabbun wa himayatun an ad-din al-islami bi rumatihi. Kare manzon Allah to kariya ce, garkuwa ce ga addinin musulunci baki ɗaya. Da zaran aka ce an kabar marasa kirki da wawaye suna taɓa darajar manzon Allah, to an ruguje addinin musulunci ne gaba ɗaya. Jama'a, ko kun fahimta? Yawwa, yanzu misali idan aka ce yau ga wata gaskiya, ga wata gaskiya mai inganci, amma sai aka ji wani mawaƙi na zamani a yanzu ya zauna ya haɗa kalangunsa da dumansa, yana kiɗa, yana faɗan wannan gaskiyar tsantsa, sai mu ji, sai mu aje ta gefe. Sai nafsu wannan gaskiyar, sai Dr. Umar Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, sai ya zana shi kuma sai ya faɗi wannan gaskiyar daidai adadin kalmomin wancan makiɗin da ya faɗa gaskiyar, shi ma ita zai faɗa. Kuna tare da ni kuwa? Ta wa za ku ɗauka? Ta dokta za ku ɗauka ko? Me yasa ba za ku girmama gaskiyar ta hito a bakin makiɗi ba? Saboda bai da muruwa. Eh? Bai da muruwa a gare ku. Kun ɗauka kawai wannan shaidani ne kawai. Wani duk gaskiyar da makiɗi zai faɗa, wallahi ba zai saurare ta ba. Saboda mai faɗa bai da me? Bai da muruwa. Me yasa za mu ɗauki gaskiyar da Dr. Sani ya faɗa? Saboda yana da muruwa. To wannan shi zai kawo muku misalin cewa in muka bari aka dinga zagin manzon Allah, za a zo a saka shakka a cikin zukatan mutane, musamman wannan zamani na social media. Idan aka fara sa shakkan manzon Allah, aka fara cire muruwan manzon Allah cikin zukatan mutane, shikenan daga lokacin addini ya tashi aiki kenan. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai tabuwa ga duniyar musulmi gaba ɗaya. Akwai dalilai masu yawa jama'a wanda za mu ji insha Allah ta'ala nan gaba. Shi ne aka ce mene ko? Yawa, li'annahu idza ina idza domin shi manzon Allah idan aka soke shi, idza ina manba'u alwahyu, manba'ul wahyi, idan aka soki mabubbugan wahayi, wadun mira masdarul qur'ani wa sunna, aka rushe mutuncin inda asalin da aka samu qur'ani da sunna Annabi Muhammadu. Qur'ani daga bakin manzon Allah aka ji shi ko? Sunna ma daga bakin manzon Allah aka ji ko? To idan aka soki shi wannan mai wannan magana, fala ya baqa tauhidun. To daga wani lokaci tauhidi ba zai rage ba kuma babu shi. Wala salatun, wala saumun, wala zakatun, wala hajjun, wala arkanul iman sitta. Ba magana sallah, ba magana azumi, ba magana zakka, ba magana haji. Rukunnan musulunci guda shida duk sun rushe. Me yasa ahlus sunna suke zargin yan Shi'a da zagin su Abubakar da Umar da Uthmanu da Aisha da Hafsa? Me yasa suke zargi? Saboda idan aka rushe darajar Abubakar, aka rushe darajar Uthmanu, aka rushe darajar Umar, aka rushe darajar Aisha da Abu Hurairah da sauran sahabban Annabi Muhammadu, gaba ɗaya an ruguje Qur'ani, an ruguje sunnar Annabi Muhammadu. Saboda idan kana jin ɗar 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 na rashin kima ga mutum, to baka karɓar magana shi. To shi ko addini nan magana ce wadda Allah ya turo ga Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya furta ta ɓangare guda biyu, ya furta ta ɓangaren wahayi na Qur'ani, ya furta ta ɓangaren wahayi na hadisi. To dukkan shi gaba ɗaya wa ya gaya masa sahabban Annabi Muhammad ko? Idan ba su da daraja, shikenan saƙon Annabi Muhammad sallama ya tsaya a gare shi. Kun gane magana? To balantana a ce an tsallaka su sahabban an kai gare shi kai tsaye. Kun gane illa abun? Allah ya kiyaye. Na'am. Ya ce wala yabqa adlul islami, adalci musulunci ba zai wanzu ba fil ardi, li'anna manba'ahu mustahanun fihi, domin inda asalin addini ya fito an walakantar. Wa satakunu risalatuhu mahallan lishakki li kathrati ta'ani ala hamila, sai ya zama manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mahalli a wajen shakka, sai ya zama ana shakka saboda an riga an sossoke shi. Me yasa ahlus sunna suka ce ba a son a yi wa ainihin shugaba wa'azi a bayyane a kan membari?
Aka ce wannan shine mafi alkhairi, kar a yi mashi wa'azi akan mimbari, kada a faɗi laihukansa akan mimbari. Haka ahlus sunna suka faɗa. Wannan shine mafi alkhairi, muddin akwai hanyar da za ka bi ka isar mashi da saƙo kai da shi. To haka Annabi Muhammadu ya ce idan ka tashi wa jagora wa'azi, ka gashi yayi wani abu, ya ce mi? Ka kama hannunsa, ka yi mi? Ka keɓanta da shi. Idan haka zai yi ko? To amma me yasa, me illar? Illar shine idan aka waye gari shugabannin ba su da daraja, an sossoke su, to mulkin su ba zai yi daraja ba. Da aka yi ganin idan an naɗa shugaba sai a bashi mabiya, sai a kamba shi ko? Idan an naɗa sarki a yau, abokinka ne yau, yanzu kamar Malam Jamilu ya zama sarki, ana naɗa shi sai dogare kawai sai su kare mu, dogare kawai su zo su kakkare mu kawai, shikenan. Ana zo sai ce zauna can, zauna can, sarki ya amsa, sarki ya amsa kawai. Ko gane me yasa? Dan a daraja shi sarkin ne. Dan idan sarkin bai da daraja ko, to mulkin sa ba zai yi kwari ba. Shi ko idan sarki mulkin sa bai da kwari, to addinin musulunci ma ba zai iya gudana ƙarƙashin sa da kyau ba. To ballantana darajar manzon Allah. Allah ubangiji ya kira. Kuma sa'an nan karka ce a to ai shi manzon Allah ne, zagi bai mashi komi. A'a, ko alama. Yanzu yadda ake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin cocuna, shi ya jawo wannan yariyar ta zage manzon Allah. Kenan a shi yana yi, yana shiga a cikin zukatan mutane. Sai dai ba zai ruguje addinin musulunci ba, amma in muka yi wasa to zai iya taba mu, ya taba addinin mu, ya taba addinin 'ya'yan mu. Allah ya kiyaye. Na'am, ka diga tada ne. Yawa, fa alaihi, to akan wannan magana yajibu, yana wajaba alal ummatil islamiyyati qatibatan, yana zama wajibi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, addifa'u wa zabu wal himayatu li janabir rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wajibi ne a kare darajar manzon Allah ga al'umma gabaki ɗaya, liyabqa dinuhu azizan shamikhan, domin addinin musulunci ya wanzu yana ainihin wato mabuwayi, kuma gashi nan kowa na hangensa. Liyabqa dinuhu, domin addinin manzon Allah ya bayyana, mutaraman, yana wato ainihin abin girmamawa. Qala ta'ala: wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Na daga cikin kare manzon Allah a ƙur'anance, na daga cikin kare manzon Allah a alƙur'anance, abinda Allah ya ɗora muna mu kare manzan Allah, mu al'ummar musulmi, mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu baki ɗaya, shine fadar Allah: wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. An gane ko? Wa in yuridu an yakhda'uka, idan suna son su yaudare ka, to Allah ya ishe ka. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina, shine wanda ya taimake ka, ya karfafe ka da nasararsa, sannan ya karfafe ka da mu'minai. Wannan ya nuna kenan Allah ya taimaki manzon Allah kala biyu. Ya taimaki manzon Allah ta ɓangaren shi Allah ya taimake shi ba sanadiyya, ba dalili. Sannan kuma ya taimaki manzon Allah ta hanyar bashi mumunai da suka kare shi, suka taimake shi. Kun gane maganar? Wa allafa baina qulubihim, Allah ya hada zukatansu. Law anfaqata ma fil ardi jami'an, da zaka bayar da duk abin da yake bisa ƙasa baki ɗaya, ma allafta baina qulubihim, ba za ka taba hada zukatansu ba, walakin Allah allafa bainahum, Allah shine ya hada zukatansu, innahu azizun hakim. Sai Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, hasbukallahu, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wa'ina suka bi ka mu'minai. Allah ya ishe ka, mu'minai wa'ina suka bi ka sun ishe ka, su za su kare ka. Allah ya baka kariya daga gare shi, sannan kuma su musulmai su ma su baka kariya ta hanyar jininsu, ta hanyar dukiyarsu, ta hanyar lokacinsu, ta hanyar komi nasu. Ina fata an gane ko? Yawwa, ina ga sai mu tsaya a nan, mu yanke daga nan sai mu je sabo, domin yanzu sabuwar gaba ce. Man huwa nabiyul a'zamu? Wane ne annabi mafi girma? Ko an san shi ko ba a san shi ba? To wannan insha Allah ta'ala za mu ji ta nan gaba kaɗan insha Allah.